اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. نعم، الحمد لله. Za mu ci gaba da karatunmu na Bughyatul Mustafid, sharhin Muniyatul Murid, wanda za mu tashi inda yake bayani akan baitin sa wa minhu anna khatimur risala qala lahu mali bilali qala. Na'am.
ومنه أن خاتم الرسالة قال له ما لبلال قال. وقيل للشيخ رفيع الذكر ما لابن داود أتى بالذكر من قوله هذا أداؤنا إلى آخرها ومثل ذا لم يؤذنا.
Na'am.
ومنه
Ma'ana wani yana daga cikin karamomin Maulana Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu
أن خاتم الرسالة
cewa cikamakin ma'aika sallallahu alaihi wasallama
قال له ما قاله لبلال.
Yawa a cikin hanya irin abin da Ubangiji ke bayinsa tsarkakakku na kashafi su sadu da shugaba sallallahu alaihi wasallama, ko kuma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya musu wata ilhama a cikin ruhinsu, kamar yadda wannan an sani shari'a ta tabbatar da wannan irin yadda ya zo a cikin hadisi. Yawa yake cewa laqad kana fi man mala qablakum rijalun yukallamuna, yawa inna min ummati mukallamina wa muhaddathina aw kama qala salatu wassalam. A cikin al'ummar na akwai wanda Ubangiji yake zancar da su a cikin sirrinsu. To wani Allah ya zantar da shi ta ba su da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To a irin wannan karama ce Ubangiji yake banci Shehu Tijjani da irin wannan shi ma daga hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama aka ce da shi irin abin da aka gaya wa Bila. Faɗin manzon Allah da yake cewa Bila an fik wala takhsha min zil arshi iqlala, ma'ana kai ta ciyarwa, kai ta ciyarwa, yawwa kada ka ji tsoron wani talauci ko rashi. To saboda haka to shi ma irin yana da wannan sirrin Shehu Tijjani baiwa. Yawwa shi ne abin da na faɗa nake cewa saboda yawan baiwarsa har bayi da suke gidansa wani zama har ba sa so ya yanta su. Dubu dai bawa yadda yake so a yanta shi ya zama ya sami yanci, to amma saboda inda aka ce wannan bawa na Shehu Tijjani to baya so ya yanta shi saboda bin sa da sunna a cikin kula da su bayin. Yawwa yana daga cikin kaga daman abin da yake sharaɗi in ka riƙe bawa sai ka ciyar da shi, ka shayar da shi, kada ka ɗora masa kuma aikin da ya fi ƙarfinsa. In kuma ka ɗora masa ka taimake shi. Yawwa to yadda yake taimakawa bayi to haka yake cikin ciyarwa. Yawwa dan Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala har irin shigo da kaya yake yi yake sawa a yau daga waje. Yawwa kayan abinci musamman ana cikin halin kuma rashin abinci kamar irin wannan lokacin haka za a zo a yi ta rabawa, a yi ta ciyarwa, a yi ta ciyarwa. To ya dace mu masoya Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu a ga irin wannan asarin baiwar muna bin irinta, muna bin shugaban musamman irin wannan lokacin yadda kowa san irin halin da ake ciki na sha'anin kunci, na sha'anin rashi. Kaga wani a yayin da wani ya rasa yadda zai da kuɗi, wani kuma yana nan abin da zai ci yake nema ga tarin iyalai. To yanzu ne ya dace mu yan uwa mu fito a yi ta ciyarwa, a yi ta ciyarwa, a yi ta taimakon bayi. Shine abin da ya fi cancanta ga wannan zamanin. Ina ganin mutum ko kamun kafa zai da aikinsa ko kuma zai wata ibada, ina ganin a yanzu ta taimakon al'umma kamar tafi. Yawwa ka tsaya ka taimaka al'umma ya fi sauran abubuwan da za ka yi wanda iya amfanin a kanka kaɗai zai tsaya. Na'am.
وقيل للشيخ رفيع الذكر
Hakanan kuma a irin dai wannan babi na ƙaramin da Allah ya masa aka ce da shi wanda yake mai ambatan mai ɗaukakar ambato.
ما لابن داود أتى في الذكر.
Irin kwatancin nan da aka gaya Annabi Dawud kamar yadda ya zo cikin Alƙur'ani.
ما لابن داود أتى في الذكر.
Yawwa, abin da aka gaya wa Ibnu Dawud shine Annabi Suleimanu da ya zo fi zikir a cikin Alƙur'ani na faɗinsa
من قوله هذا عطاؤنا
famnun au amsuk bi ghairi hisabin.
إلى آخرها.
Har zuwa ƙarshen ayar. Wa misli ya ce to ai kwatancin wannan ba a tsare shi ba.
ومثل ذا لم يذكر.
Yawwa, daman haka yake gurin malamai, abin da ya zamo mu'jiza ne ga su annabawa ya halatta iya zamowa karama ga wani bawan Allah wanda ba annabi ba, sai Allah ya bashi irin wannan amma kuma a babi na karama. Yawwa, kamar yadda shi kuma wanda ba mai bin Allah ba, shi kuma sai a ga irin wannan abin amma kuma ya zai masa istidraji, wani talala ne Ubangiji yake masa, sai ta ganin hawarikul ada a hannun wanda ko ba musulmi ba ko kuma mutum fajiri haka, to wannan to istidraji ne ake yi masa. Yawwa.
خاتم الرسالة
To zai fassara kuma zai bayanin kuma wannan luga da take cikin wayannan baituka da ya ce khatimur risala,
نبينا صلى الله عليه وسلم،
to yana nufin annabi sallallahu alaihi, ma'ana wanda ya cika ƙofar annabta, man la nabiyya ba'dahu kenan sallallahu alaihi wasallama.
وبلال هو ابن حمامة الحبشي الصحابي الجليل
Can kuma da ya ce qala lahu mali bilalin, yana nufin shine Bila dan Hamamata alhabashi as-sahabi jalil,
مؤذن رسول الله صلى الله عليه وسلم.
wanda an sani shi Bila Allah ya kara masa yadda shine mai yin kiran sallah a hadaran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
والذكر الأول رفيع الذكر،
Azzikir al-awwal da ya ɗauko da ya ce rafi'u zikiri, ma'ana yabo kenan da amu wanda yake kyakkyawan amu.
والذكر الثاني القرآن العظيم.
Can kuma da ya ce fi zikiri, azzikiru na biyu kuma yana nufin Alƙur'ani.
ففي الكلام تجنيس تام،
Akwai tajnisi cikakke a cikin wannan zance da ya ce rafi'u zikiri, can kuma da ya ce a tafi zikiri.
والضمير في من قوله للحق تبارك وتعالى.
A cikin zamiri kuma a ciki daga inda yake cewa min ƙaulihi ɗin nan, to yana nufin Allah yake nufi min ƙaulihi da faɗin Ubangiji.
وفي الكلام شجاعة الفصاحة
Akwai shaja'atul fasahata a cikin wannan zance a bisa iyakar abin da aka faɗa a cikin faɗinsa Ubangiji,
على حد ما قيل في قوله تعالى: حتى توارت بالحجاب.
kamar da yake cewa hatta tawarat bil hijab.
والعطاء فسروه بالتفضل،
Shi kuma a ɗa'un da yake cewa a ba a ɗa'una sun fassara shi da yin wato baiwa,
أي التفضل المحض
ma'ana yin fadala wadda take tsantsa,
الوارد من المفضل على المتفضل عليه،
fadala ko ita baiwa da take to gangarowa daga wanda yake mai yin fadalar,
على المتفضل عليه،
absa wanda aka yi fadalar a kansa,
لا على سبيل الاستحقاق والوجوب.
ba a kan tafarki na cancanta wal wujubi ko na wajabci ba, a kawai wato shi yadda shi mai baiwar ya so ne.
قاله في مفاتيح الغيب.
Haka ya faɗe shi wannan a cikin Mafatihul Gaibi.
والضمير في قوله إلى آخرها للآية
Can kuma da yake cewa ila akhiri haɗin nan, lamirin yana komawa ne lil ayatul karimatu zuwa ga ita ayar.
والإشارة بذا من قوله ومثل ذا،
Da kuma na'am, da yi ishara kuma biza da yake cewa misali za,
نعم، إلى قول أكابر العارفين كالشافعي وابن
to yana ishara ne zuwa faɗin manya-manyan arifai kamar irin Shau Imamu Shazali da kuma irin su Ibn Saba'in da Suleiman Jazuli da kwatancinsu kuma Allah ya ƙara yadda gare shi.
السبعين والجزولي وأحوابهم رضي الله عنهم. قيل لي كذا
Ƙila li kaza,
ويؤزل
da kuma da ya ce yuhudala daga hazalahu ne iza mana'ahu.
من حذله إذا منعه.
Alhamdulillah.